Zama dandalin zawarawa da 'yan mata da suka ƙi aure, ya zama mahaɗar miyagun malamai da bokaye da 'yan tsubbu, sannan ya zama mahaɗar haɗuwa a fita fasikanci tsakanin rikakkun 'yan mata da zawarawa da mazaje. Kafin ka ce kwabo, na tsunduma cikin bin ofis zuwa neman kwangila wajen manyan masu mukamai, tun daga matakin ƙaramar hukumar jiha har gwamnatin tarayya, ba inda bana shiga ina fita. Bahaushe yana cewa alhaki kwikwiyo ne. Komai ya rikirkice min, na zama wata kamar wacce bata taɓa zuwa makarantar boko da ta Muhammadiyya ba. Yara ƙanana da suka samu dama suka yi ta tamaula da ni. Manyan 'yan siyasa sai karɓa karɓa suke da ni. Ga kuɗin bai samu ba, ga aikin shi ma ya ƙi samuwa, ga zaman kai da yawon tazubar, ga wulaƙanta kaina da ne a wajen zuri'ata da 'ya'yana da iyayena da dangin mijina, wato uban 'ya'yana, ga gori da na janyo wa mahaifiyata a wajen kishiyoyinta har ta samu hawan jini. Wannan shi Bahaushe ke cewa babun baɗilau. Kai, a tunanina sakamakon mummunan labarurrukan da babana yake ji a kaina ya samu ciwon shanyewar ɓari guda. Daga nan ma ya ce gagarin nan. Ita ma babata bayan kwana 40 ta bi shi.
Gogar zana, gogar zana, gogar zana, gogar zana. Kukan kurciya, kukan kurciya, kukan kurciya, kukan kurciya. Mai hankali ne zai ganewa, mai hankali ne zai ganewa.
Shi kwa mijina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya taimake shi ya sake aure. Kamar dama ni na hana shi ci gaba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya tashi daga wannan gidan ya koma cikin rukunin gidaje manya-manya na masu kuɗin jihar. Duk wanda ya wuce sai ya tambaya wannan gidan wane ne, saboda girma da kyau ko ƙawatuwa wajen gina shi. Allah ya yi masa buɗin samun muƙamai daban-daban akan harkokin da ya ƙware, wato ba da shawara akan kuɗaɗe, ƙididdiga da lissafi. Ba a daɗe ba sai na samu labari an ba shi mataimakin gwamnan kuɗi na musamman akan raba arzikin ƙasa ga jihohi, harkokin karɓar haraji, zuba jari da misayar kuɗaɗen waje na ƙasar nan, muƙami kan muƙami. Daga nan sai na ce bari na shirya domin zuwa na taya shi murna. Na kwashi ƙawaye na suka raka ni. Ko da na je gidan sai na iske 'yan sanda birjik suna gadi. Muka yi musu sallama suka amsa, suka tambaye ni daga ina. Na ce ni ce maman su wane da wance. Maimakon ɗan sandan ya buɗe min sai ya ce to mu kirawo mai gidan ko uwar gidan a waya don su ba mu izini. Na yi ta buga waya ya ki ɗauka. Na aika saƙon karta kwana amma babu amsa. Na ce to su kirawon ‘ya'yana, suka ce ai sun tafi ƙasar waje karatu. Na ce to su je su faɗa mar, suka ce ba su da wannan dokar ta kiran wani a ciki. Haka muka gaji muka koma. Sai bayan sallar isha ya rubuto min na gode ba sai kin zo ba. Kyan gidan nan da ƙawayena suka gani ba irin jifan magana, wato habaici ko karin maganar da ban sha ba. Wato wata ta ce ba rabo ba ɗan fari ya faɗa rijiya. Wata ta ce ai rashin haƙuri bai yi ba. Wata kuma ta ce ai da ni ce ko da shiga malamai sai na dawo gidan nan. Wata kuma ta ce ai ko matansa huɗu sai na sa an kori ɗaya na dawo. Wata kuma ta ce yanzu ya za a yi ki dawo gidan nan da dai sauransu. Wannan saƙon da ya aiko da maganganun da ƙawayena suka dinga gaya min ya ɗagan hankali. Kwana ne ban yi bacci ba, ina cizon yatsa, ina da na sani, wanda masu iya magana ke cewa ƙeya ce.
Jirwaye mai kama da wanka, jirwaye mai kama da wanka. Wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Mai taurin kai gulbi ya kaciya, mai taurin kai gulbi ya kaciya.
Da sassafe na fara kiran malamai da 'yan tsubbu domin janyo hankalinsa na koma a matsayin matarsa. Na yi tafiya gari-gari, ƙasa-ƙasa wajen shahararrun malamai, amma ina, haƙana bai cimma ruwa ba. Sai na koma kan bokaye da 'yan tsubbu domin janyo hankalinsa ya komar da ni, amma ina, duk irin abin da ake buƙata in dai akwai shi to sai na nemo ko na bayar da kuɗi a samu. Ba zan taɓa manta abu biyu ba. Na ɗaya, wani waje da na je don neman biyan buƙata ya kai ni wani ɗaki ya ce ɗakin sarkin aljanu ne. Aka sa ni a wani ɗaki mai duhu ya kullo daga waje. Wani abin takaici da baƙin ciki waɗaf Basiratu, wato toshewar basira. Haka bokan nan ya sani na yi tsirara, ya mun wanka da kansa sabida idona ya rufe don tsananin son cimma muradina. Bayan ya gama ya ce na sha ruwan sau uku, sannan ya ce kar na fito sai na bushe. Ina haɗiye na uku ban ƙara sanin ina nake ba, sai bayan wasu awanni na tashi na ganna a cikin wani hali. Na fara tunanin ko ya zuban ƙanjamau, wa ya sani. Da na tambaye shi sai ya ce sarkin aljanu ne na yi dace yana so na, don haka buƙata ta biya. Na biyu, akwai inda na je aka buƙaci na je kabarin jariri sabuwar haihuwa da ya rasu. Aka ban wata laya, na buɗe hannunsa na sa masa a tafin hannunsa, na dunƙule hannun, sannan na buɗe bakinsa na sa ɗaya layar, na mayar da ƙasa na rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai inda aka bani rubutu na ringa tsarki da ayar Allah, wato Alƙur'ani. Ta ya zan gama da duniya lafiya tunda nake tsarki da ayar Alƙur'ani saboda neman duniya? Akwai kullun da aka bani aka ce in dai muka haɗa ido da shi to zai dawo da ni. Ba hanyar da ban bi ba, amma har wata 4 na kasa ganin sa ido da ido. Da na ga hakan ba zai yi ba, sai na koma ƙoƙarin kashe shi don na ci gadon ‘ya'yana, amma mutumin nan kamar mai rai dubu.
Ba da ke nake ba, ba da ke nake ba, ba da ku nake ba, ba da ku nake ba. Gyara kayanka, gyara kaya.
Ba zai zama sauke mu raba ba.
Da na sani, da na sani, ƙiya ce an bar ta a baya.
Haka na je har ƙasar kudu na siyo aradu, wato kwaran kwatsa, amma sai ta faɗa a kan kajinsa a gidan gonarsa, ɗayar kuma ta faɗa a cikin lambunsa ta kashe fulawowinsa. Duk abin da na mallaka sai da ya ƙare wajen janyo hankalinsa, har na koma cin bashi da siyar da gidaje ga mutane daban-daban. Duk abin da na mallaka sai da ya ƙare wajen janyo hankalinsa, har na koma cin bashi da siyar da gidajen nawa sau biyu zuwa uku ga mutane daban-daban. Kaga kenan na zama 'yar damfara. Shi kwa gogon naka bai ma san ana yi ba, sai ƙara tsanata da yake yi a koda yaushe. Ya bar ni na ga ‘ya'yana ma yaƙi, ya kai su wata ƙasa mai nisan gaske don karatu. Duk inda na je sai a ce min sai dai na yi haƙuri, ya fi ƙarfina, amma dan kafiya sai na ƙara gaba. Daga ƙarshe wani malami mai suna Malam Mai Mudubi ya kirawo shi a mudubi, amma ya ƙi fitowa. Kwana na 3 a ƙauyen nan yanayi mai aiki kala-kala, amma ina, ba nasara. Sai ya tambaye ni kafin tsohon mijin na ya kwanta mai na san yana yi, sai na ce yakan karanta Fatiha da Li'ilafi kafa uku, ya tofa a hannunsa, ya shafa a fuskarsa da inda ya samu. Ya ce to wannan ne ya sa ba ma ganinsa a cikin kirayyenmu. Ya ƙara tambaya ta tsakar dare zuwa wayewar gari fa, sai na ce baya kwanciya da najasa, komai sanyi sai ya tashi ya yi wanka, sannan kafin asuba ladan ma sai dai ya same shi yana ibada. Sai ya ce min to duk ran da bai yi ba to a ranan ne zaki samu galaba a kansa. Daga nan ne na san cewa ba zai yiwu ba, dan ban taɓa ganin gajiyawarsa a fagen ibada da askar ba.
Gargaɗi ne, gargaɗi ne, mai gina rami gina daidai kai. Abin da ka shuka shi za ka girba, abin da ta shuka shi za ta girba.
Wani ƙwararren matsafi da ya ƙware wajen kiran mutum a ƙwarya, duk lokacin da ya kirawo shi ba a ganinsa shi ma. Ya ce min hajiya ki yi haƙuri. Na ce mai yasa? Ya ce duk ran da bai yi sadaka da kyauta ba to ranar za mu gan shi. Sai na tuno almajirai da 'ya'yan jama'a da suke karɓar abinci a gidansa sun fi ƙarfin ƙirga. Mutane da suke zuwa maula kuwa ba su da iyaka. In ya ga ƙananan yara ma suna siyar da riɗi ko gyaɗa ko fiya wata, sai ya ɗau kuɗi ya ba su cikin tausayawa. Ya juyo ya kalle ni ya ce karki mamakin maraya ne kuma mahaifiyar da shi ta dogara. Kyautarsa ga irin waɗannan ƙananan masu jari ta fi ƙarfin lissafawa. In ya ɗau kuɗi ya ba su, in suka miƙo abin da suke siyarwa sai ya ce kyauta na baka, sai kaga farin ciki ya lulluɓe yaran. Sai na saddakar, dan ban taɓa ganin sa bai yi kyauta ko sadaka ba ko ciyarwa ko mai rantsi. Tun ina zuwa wajen musulmai har na koma zuwa wajen ba musulmai ba. Ban san yadda aka yi na tsinci kaina a 'yar ƙungiyar asiri ba.
Ana zaton wuta a makera, sai gashi ta faɗa a masaka. Kama da wani bata wane, albasa ba ta